رب العالمين، والصلاة والسلام على أسر النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yan uwa, barkamu da saduwa a wannan yammaci wanda ya daidai da 28 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina tana shekara 1446, wanda hakan shi daidai da 28 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rasul, wanda ke nan cikin unguwar Na'ibawa, Kwana Ɗan Hassan, a wannan gari mai albarka, garin Kano, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka saba a kowace rana a wannan wata. Idan ba manta ba, a darasin jiya ina ga mun tsaya ne ƙarshen aya ta 149. A yau kuma bi mashi'atar Rahman za mu tashi farkon aya ta 150 daidai. Da haka mai Allah ya ce a ramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi. Innal ladhina, lallai waɗanda, yakfuruna billahi wa rusulihi, wanda suke kafircewa da Allah, suke kafircewa da manzannin Allah. Wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, suna burin su raba tsakanin Allah da manzan Allah. Su ce sun yi imani da akwai Allah, amma ba su yadda da annabin Allah ba. Sun yi imani da Allah, Allah akwai shi, sun yadda da shi, amma kuma cewa akwai wani bawan Allah wanda Allah ya turo shi a matsayin manzo, to wannan shine abin da ba su imani da shi ba. Shine wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, suna son su raba tsakanin Allah da manzannin Allah. Sai da Allah, amma ba su da cewa Allah ya turo da wani manzo daga cikin mutane ba. Allah ce wa yaquluna nu'minu bi ba'dhin, suna cewa ai mun yi imani da wani ɓangare. Misali, sun imani da wasu ɓangaren manzanni, kamar Yahudawa, kaga sun imani da dukkan manzannin Allah, duk annabawan da Allah ya turo sun imani da su, amma banda annaba guda nawa? Banda annaba guda biyu. Ba su imani da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ba su imani da Annabi Isa ba, amma dukkan annabawan Allah sun imani da su. Kaga shine wa yaqulu nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd, sun imani da wani ɓangare, sun kafirce da wani ɓangare. Ko kuma a kamar irin Kiristoci, su sun imani da dukkan manzannin Allah, duk annabawan Allah, tun daga kan annabin farko har zuwa annabin su na ƙarshe, Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam, amma ba su yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Ko kuma as-Samira, wani ɓangare na Yahudawa ne, sun yi imani da dukkan annabawan Allah har zuwa kan Annabi Yusha alaihi salam, wanda shine khalifan Annabi Musa. Daga bayan Annabi Yusha ba su sake imani da dukkan manzannin Allah ba. An gane ko? Ko kuma Majusawa, wanda su ma da an ce akwai annabinsu da Allah ya turo musu, ana kiransu a wannan Zaraj. To sun imani da shi a matsayin manzo, daga baya suka kafirce shari'a, shari'ar da ya zo da ya ta suka kafirce mata. To daga baya sai Allah sai ya ɗauki annabin, sai ya halakar da su, Majusawa kenan. To a nan da abin da ayan take nuna mana cewa duk mutumin da zai imani da wani ɓangare na manzanni ya kafirta da wani ɓangare, to kamar bai imani da sauran ba ne gabaki ɗaya. Duk wanda ya imani da annabawan Allah, ko da sun kai 1000, An gane? Sai ya imani da 999. Kaga nawa ya rage? Ɗaya ne ya rage. To hukunci kamar bai imani da sauran ba ne gaba ki. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Mu musulmi ba ma bambanta tsakanin annabawan Allah gaba ɗaya. Da haka da wani zai ce ya imani da annabawan Allah gaba ɗaya banda annabi Idris, shi bai imani da akwai wani manzo sunansa Idris ba, wannan musulmi ne? Arne ne. An gane ko? Imaninsa da har da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba zai amfana da shi da komai ba, domin annabi Muhammadu shi ya gaya mai cewa akwai annabi Idris kuma ya kareta. Alƙur'ani da annabi Muhammadu ya zo da shi, shi ya kawo labarin annabi Idris kuma ya kareta shi. An gane ko? Da haka dai dole mutum ya imani da annabawan Allah gabaki ɗayansu, ba magana ba mutu tsakanin wasu annabawa kai imani da su wani ɓangare ba kai imani da su ba. Ko kuma ya qulu nu'minu ma anzalallah, mun imani da wani ɓangaren da abin da Allah ya saukar, mun kafirci da wani ɓangaren da abin da Allah ya saukar. Misali, a cikin musulmai yanzu haka akwai wanda zaka ce ma shi ya imani da komai, zai yi sallah, zai yi azumi, zai yi zakka, zai yi aikin haji, kaga rukunin musulunci ko, kuma ya imani da Allah da manzon Allah. Amma shi fa shi abin da ya yarda da shi shine yana da freedom a tsarin rayuwarsa. An gane? Bai da addini wai ya zo ya shiga ya kwaikwayo rayuwarsa ba. A ya yadda zai zo masallaci ya ibada, amma in ya fi tsarin rayuwarsa daban, a addininsa daban a masallaci, tsarin rayuwarsa daban. An gane? Kamar yanzu masu kira zuwa ga tsari na secularism kenan ko, wanda ba ruwan Allah da rayuwarsu ko ba ruwan Allah da tsarin rayuwa gaba ɗaya. An gane ko? To duk mutumin da ya irin wannan imanin ba musulmi ba ne. A fahimci wannan maganar da kyau. Duk mutumin da ya imani da komai na musulunci, amma yake shi bai yadda cewa wai alƙur'ani ko kuma musulunci shi tsara mai rayuwarsa ba, da haka ba magana a ce wai a kawo wata doka ta alƙur'ani ko wasu doka daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam za ta hukunci, a shi bai da wannan ba. Kawai a bar mu zamani ne, zamani ya tsara kansa, zamani a yi hukunci da abin da zamani ya zo da shi. Da haka magana ce a mai da mu shekara 1446 baya, an gane, a ce a kawo mana ƙur'ani ko hadisi ya mana hukunci, mu bai da wannan ba. To duk mutumin da ya yarda da irin wannan, to wallahi arne ne shi. Da haka musulunci dole kai ne, dole kai imani da shi gaba ɗaya. An gane ko? Dole kai imani da musulunci gaba ki ɗaya. Kuma yana daga cikin abin da musulunci ya zo da shi ne tsari na shari'a. Da haka dole a matsayin ka na musulmi kai imani da shari'ar Allah, ka yarda da dukkan wani abin da Allah subhanahu wataala ya zo da shi. Kar ka ce ka yi imani da wani ɓangare, wani ɓangare kuma ka kafirce kuma ka imani da shi, babu wannan magana a musulunci. An gane ko? Da haka dai dole mutum ya yarda cewa Allah ce kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tsarin rayuwa gaba ɗaya Allah shi ke ta cewa. An gane ko? Yau da haka dole musulmi ya imani da dukkan wani abin da ya zo daga wajen Allah. To wannan shine. Sai Allah subhanahu wataala ke cewa wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabilan, suna ƙoƙarin su riki hakan raba tsakanin annabawan Allah dan irin wannan, sun yi imani da wani ɓangare ba su imani da wani ɓangare ba, ko su yi da wani ɓangare da musulunci su da wani ɓangare da musulunci ba. Allah ya ce humul kafiruna haqqan, su ne kafirai tsantsa, kafirai na gaskiya. Aka ce wannan haqqan ɗin nan zai iya zamtowa sifa li masdar mahzuf, ai ulaika humul kafiruna kufran haqqan, waɗancaninka su ne kafirai kafirci na gaskiya. An gane? Sai ya zamto haqqan nan ɗin nan sifa ne li masdar mahzuf. An gane? Ko kuma a ya zamto wannan ulaika humul kafiruna haqqan din a nan, haqqan din zai zamto kamar taukidi ne na madmunin jumla, ai waɗancanan ka su ne kafirai na gaskiya. Sai ya zamto amil, yani abin da yayi nasba wannan a taukid din yani mahzuf, sai a kaddara shi da cewa ai ulaika humul kafiruna, an gane, haqqa zalika haqqan, ma'ana ko kuma hukka zalika haqqan, lalle waɗancanin ka su ne kafirai wanda kafircin ya tabbata a kansu, kafircin da babu shakka kai. Allah ya kawo haqqan a nan domin kar wani ce a ana nufin ai kafirci ne ba babban kafirci ba, kufur dole kufur ko da makamancin wannan. Sai Allah ya kawo haqqan domin ya goge dukkan wani irin ihtimali da za a iya kawa domin ya nuna maka abin da ake nufi shine kafirci tsantsa. Don haka dai wannan ayan tana nuna cewa dukkan wani mutumin da zai yi imani da wani ɓangare na addini ya bar wani ɓangare bai yi imani da shi ba, an gane ko, to wannan mutumin ya yi ridda, ya bar musulunci, bai da alaka da musulunci ta kusa ko ta nesa. An gane ko? Musulunci shine mutum ya imani da dukkan wani abu wanda ya zo daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, Wannan abun kowane irin abu ne, in dai Allah ne ya faɗa, to a matsayin ka na musulmi dole sai ka yi imani da shi. Ba maganin ka ce ka raba, na yarda da sallah da zakka da aikin hajji da komai, amma ban yarda da cewa wai a kawo shari'a ta mana hukunci ba, bai yarda da shari'ar Allah. To in mutum ya haka, kaga ya imani da wani ɓangaren, bai imani da wani ɓangare ba. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. An gane ku? Haka dole musulmi sai ya imani da alqur'ani gabaki ɗaya. Allah ya ce wa atina lil kafirina azaban muhina, lalle mun yi tattalin azaba ta walakanci wa kafirai. Bayan ka sai Allah ya ce wallazina amanu billahi, lalle wanda suka yi imani da Allah, wa rusulihi, suka yi imani da manzannin Allah, wa lam yufarriqu baina ahadin minhum, ba su bambanta ɗaya daga cikin manzannin Allah ba. Sai Allah ce ulaika sawfa yu'tihim ujurahum, lalle waɗancanan ka Allah subhanahu wataala sa da sanu zai ba su ladan su cikakke. Wa kana Allahu ghafurar rahima, lalle Allah subhanahu wataala ghafuran, mai yawan gafara ne, rahiman, mai yawan rahama ne. Allah subhanahu wataala mai yawan gafara wa bayi ne idan sun koma zuwa ga Allah, mai yawan jin kan bayi ne idan suka yi abun da Allah subhanahu wataala ke so. Karan kullu, bismillah. Faddal shay, faddal, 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 faddal shaykh. طيب ماشي. نعم. Bayan ka sai Allah ya ce me?
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء. فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Na'am. Allah subhanahu wataala kita yas'aluka Ahlul kitabi, suna tambayanka kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma abota littafi suna tambayanka. A nan kamar yadda Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi yake faɗa, yake cewa wasu tawaga daga cikin Yahudawa sun zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Musa alaihi salam Allah ya saukar mai da littafi lokaci da ya saukar mishi da al'alwah. Don haka kai ma a yau idan kana so mu yi imani da kai, to ka kawo mana wani littafi ɗungurgum, littafi wanda za a saukar a lokaci guda ɗaya kamar yadda aka saukar Annabi Musa alaihi salam. An gane ko? Ba wai ake saukar ma da Qur'ani a hasbal munasabat ba, lokaci lokaci. Wa idan dalili ya kama a saukar da wannan aya sai a saukar, bayan ta a saukar da wata aya, bayan ta a saukar da wata aya. Suka ce a Annabi Musa da Allah ya bashi annabta ya turo mai da littafi lokaci ɗaya ne, da haka kai ma in kana so mu yi imani da kai to a sauko maka da littafi lokaci ɗaya kamar yadda aka saukar Annabi Musa alaihi salam. An gane ko? To shine sai Allah ya saukar da wannan aya ke cewa yas'aluka Ahlul kitabi, lallai ma abotan littafi suna tambayan ka ya kai annabi Muhammadu, suna tambayan ka akan me? An tunazzila alaihim kitaban minas sama'i, cewa ka saukar musu da littafi daga sama. Allah ya sauko da littafi daga sama. An gane ko? Idan mun kula za mu gane Allah ce yas'aluka, suna tambayan ka, sai Allah ya kawo sigar tambayan da fi'ili mudari'i, domin Allah subhanahu wataala kamar a wannan ayin yana so ya hikaito mana lokaci da yanayin irin da suke wa annabi irin wannan tambaya ta ƙura'in, kamar sun zo sun zagaye annabi, wanda ya tambaye shi, wanda ya tambaye shi. An gani sa sai Allah ya kawo mudari'i domin ya baka hoton irin yadda Yahuda suke tasa annabi a gaba, suke mai tambayoyi irin na ƙurewa, tambayoyi irin na ta'annuti da kuma kafirci. Shi sa Allah ce saluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama, ka saukar musu littafi daga sama. Bayan haka sai Allah ce faqad sa'alu Musa akbar min zalika. Wannan faɗin wasu malaman suke cewa yani ta zo ne fi jawabi Ta zo ne kamar a matsayin jumla, a matsayin jawabi na sharaɗi wanda wannan sharaɗin an goge shi. An gane, faqad sa'alu Musa akbar min zalika, wannan fa'un din waqa'at fi jawabi jumla shartiyya mahdhufa, mana ta zo ne a bigirin wata jumla ta sharaɗi wacce kuma aka shafe ta, kamar amsan jumla ce shartiyya wacce aka shafe. Sai zamto ma'anan magana shine ai in istakbarta ma sa'aluka faqad sa'alu Musa akbar min zalika. Ai ya kai Annabi Muhammad, idan kana ganin girman tambayar da suka maka, to ka kwantar da hankalinka, ai sun yi wa Annabi Musa tambayar da tafi wannan. An gane ko? Kaga sai zamto wannan fa'un din a nan ta zo ne a jawabin sharaɗi wanda yake an goge shi, wanda za ka kaddara da in istakbarta ma sa'aluka faqad sa'alu Musa akbar min zalika. An gane ko? Ko kuma mu ɗauki wannan fa'un din na faqad sa'alu Musa akbar min zalika, sai ya zamto kamar fa'un din an yi atafin wannan jumlan ne akan wata jumlan da ita ba goge ta, sai ya zamto ma'anar zancen shine ai yas'aluka Ahlul kitabi an tunzila alaihim kitabun minas samai faqad sa'alu Musa akbar min zalika. Sai ya zamto kamar a jerin zancen akwai abin da aka goge, kamar Allah subhanahu wataala ya ce ai la tabtais, kar ka damu ya kai Annabi Muhammadu saboda tambayoyin da suke maka, saboda me? Kamar bai tambaya tambaya, sai Allah ya ce faqad sa'alu Musa akbar min zalika, ai sun tambayi Annabi Musa abin da yafi abin da suka tambaye ka. An gane ko? Sai su faqad sa'alu Musa akbar min zalika faqalu arina Allah jaharatan. To ga tambayan, an gane ko? Suka ce wa Annabi Musa alaihi salam, mana arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah kiri da muzu. Suka ce wa qalu lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Suka ce ai ba za mu taɓa yin imani da kai ba Annabi Musa alaihi salam har sai mun ga Allah kiri da muzu. Malamai suke cewa waɗannan fa ba maganan gama gari ba ne, a'a, zaɓaɓɓu daga cikin sahabban Annabi Musa su suka gaya mai wannan tambayan. Bayan lokacin da Annabi Musa Allah ya mai alƙawarin za su yi munajati ko za su gana da Allah subhanahu wataala, Annabi Musa ya zaɓi zaɓaɓɓu daga cikin su guda 70, manya-manyan sahabbansa da yake ji da su, suka je suka yi munajati da Allah, suka ji maganan Allah. An gane ko? Suka ji Allah yana yi wa Annabi Musa magana, sun ji wannan fa. To bayan an gama sai suke cewa Annabi Musa, kai mu fa duk wannan ba za mu yadda ba, ba za mu imani da kai ba. In kana so mu imani da gaske to arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah kire da mu zo mu gan shi. Yahudawa kenan. An gane ko? To shine Allah subhanahu wataala kita faqalu arina Allah jaharatan, suka ce ka nuna mana Allah kiri da muzu. To suna faɗan haka fa akhadhatuhum as-sa'iqatu. An gane ko? Sai ga tsawa daga sama sai ta kama su. Ibnu Jarir Tabari yake cewa duk inda ka ji an ce sa'iqa cikin Alqur'ani to tana zuwa da ma'ana guda uku. Ko ta zo da ma'ana al-maut, kamar yadda Allah ta fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi. Kaga ana nufin ai sai duk wani wanda ke cikin sama da ƙasa sai ya mutu. Da haka sa'iqa nan bi ma'ana al-maut. Ko kuma a'a, sa'iqa takan zo da ma'anan azaba. Ko qala fa in tawallu faqad anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa Thamud. An gane, kun ga sa'iqa nan ta zo da ma'anan me? Azaba. In kun ki imani kuka juya baya, to ina muku gargaɗin kada azaban da ta samu Adawa da Samuda kuma ta same ku. Kaga sa'iqa nan bi ma'ana me? Al'azab. Ko kuma suka ce sa'iqa takan zo da ma'anan annar, ko wa yursilu sawa'iqa fa yusibu biha man yasha. An gane, ko suka ce as-sawa'iqa a nan ana nufin wuta kenan. Da haka da Allah ce fa akazatuhum as-sa'iqatu bi dhulmihim, ana nufin a tsawa. An gane, sai Allah subhanahu wataala bayan sun irin wannan tambaya, tambaya ta gatsali, tambaya ta rashin kunya, tambaya ta ta'annuti wa Annabi Musa cewa lalle ba za su imani ba har sai ya nuna musu Allah, sun ga Allah kire da muzu. To nan take sai Allah sai ya sa sai tsawa sai ta kama su. An gane ko? Sai suka jikinsu nan take sai ya kame, suka suma a lokaci da kuka suka mutu. Shine fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi zulmihim. An gane, sai Allah subhanahu wataala sai ya kama, sai tsawa ta kama su da zalun saboda wannan zaluncin da suka yi na ta'annutin suke wa annabawan Allah. Bayan haka sai Allah sai ya farfado da su. An gane, da Allah ya farfado da su kuma sun mattakhadhul ijla, sai suka ƙara riƙar ɗan maraƙi. Maimakon bayan Allah ya nuna musu aya sun farfado, Allah ya dawo da su, sai su yi me? Sai su yi imani. An An gane ko? Sai suka ƙara tafiya, sai suka ƙara riƙon wani ɗan maraƙi a matsayin abin bauta. Suka ce ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha kenan ko? Sai suka da Annabi Musa ya musu ba, sai suka ɗauki ɗan maraƙi, Samiri ya sananta musu ɗan maraƙi, suka riƙe shi a matsayin bauta. An gane ko? Bayan sun ga dukkan ayoyin Allah, sun ba takhadhu ijla min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan Allah ya nuna musu gamsassun hujjoji da bayanai wanda ke nuna gaskiyan abin da Annabi Musa alaihi salam yake kiransu zuwa gare shi. Fa afauna an zalika, duk da haka sai muka yi musu afwa, muka yafe musu. Wa ataina Musa sultanan mubina, muka ba wa Annabi Musa alaihi salam hujja mabayyaniya, hujja mai ƙarfi. An gane ko? Wanda kamar yadda Qur'ani ya labarta mana, Allah ya ba wa Annabi Musa mu'ujizozi guda tara manya-manya, wanda kowane ɗaya daga cikin su ya isa a ce su gane abin da Annabi Musa alaihi salam yake kiransu zuwa gare shi gaskiya ne. Amma duk waɗannan hujjojin da Allah ya ba Annabi Musa, mu'jizin da Allah ya ba Annabi Musa, duk suka kafirce, suka bijire, suka ƙi yin imani, suka doge akan kafircin da suke kai. To bayan sun yi wannan, Allah ya ce wa rafa'na fawqahum at-tura bi mithaqihim. An gane ko? Allah subhanahu wataala sai ya daga dutse haka a sama da kansu. Bayan Annabi Musa alaihi salam yayi musu wazi, yayi dukkan mai yiwa, yayi iya ƙoƙarin sa wajen ganin cewa sun yi imani, sun bi shi, suka doge, suka ƙin imani. To shine sai Allah subhanahu wataala sai ya daga musu dutse haka a kansu, yace ko su yi imani ko kuma a sauke musu wannan dutsen. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Araf ko, wa idh nataqada al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim wa dhannu annahum waqi'un bihim khudhu ma atainakum.
واقع بهم
Ko Annabi Musa alaihi salam, Allah ya daga musu dutse, yace lallai ko su yi imani ko kuma a sauko musu da dutsen ya halaka su. An gane? To shine ana Allah ta'ala ke cewa rafa'na fawqahum at-tura, muka daga dutse a sama da su. An gane ko? Saboda ko za su yi imani, amma suka ƙi imani. An gane ko? A wani wajen aka ce su ma'ana aka daga wannan dutsen cewa lallai sai sun sujada wa Allah subhanahu wataala. Da suka yi sujada, suka yi sujada da rabin goshi, ta yadda rabin goshi sun yi sujada wa Allah, ɗaya rabin kuma suna me? Suna leƙen wannan dutsen da Allah subhanahu wataala daga, ya ce musu lallai sai sun imani ne, saboda taurin kai irin na Yahudawa. To wannan shine Allah subhanahu wataala ya ce wa qulna lahum, kuma baya da haka muka ce musu udkhulul baba sujjadan, ma'ana ku shiga ɗakin albab. Aka ce wannan bab ana nufin Masjidil Aqsa. Ku shiga ƙofan masallacin Aqsa kuna masu yin sujjada. An gane ko? Aka ce fadakalu wa hum yazhafun, sai suka shiga suna jadigindi. Kun ga Allah ta su shiga suna ne, suna masu yin sujjada wa Allah, suna masu risina wa Ubangiji. To amma saboda ga abin da Allah ke so, ba Yahuda ba zai taɓa yin abin da Allah ke so ba in dai ba ya ga cewa za a gana mai azaba ba. Da haka sai suka shiga suna ja da gindi. Mana abin da Allah yake so din su yi shine dai abin da ba za su yi ba. Wa qulna lahum udkhulul baba sujjadan sujjadan ko? Allah subhanahu wa ta'ala sai muka ce musu ku shiga ƙofar masallacin halin kuna masu sujjada. Wa qulna lahum la ta'du fi sabti. A cikin suratul Baqara Allah ce wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajar. Wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha ragadan ko fakulu minha haythu shi'tum ragadan.
حيث شئتم رغدا
Sai ce me?
وادخلوا الباب سجدا.
Wadkhulul baba sujjadan wa qulu hittatan naghfir lakum khatayakum. Ko?
نعم.
Allah yake cewa ku shiga kofan kuna masu sujjada, wa qulu hittatun, ku ce ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Shine abin da Allah ya nema. Mana ku shiga kuna masu sujjada, kuna masu roƙon Allah akan Allah ya gafarta muku zunubanku da kuka yi. An gane? Sai suka shiga suna cewa qulu hintatun fi sha'ra. Ko? Suna cewa hintatun fi sha'ra, mana ƙwayan alkama ko? Mana Allah ce wa qulu hittatun, ku ce ya Allah ka kankare mana zunubanmu. Sai suka shiga suna izgili, suna hintatun fi sha'ra. Mana abinda Allah da ya ce su yi ba za su taɓa aikata ba. Shine wa qulna lahum dukhulul baba sujadan. Shine anan sai Allah subhanahu wa ta'ala wa qulna lahum la ta'du fi sabti. Allah ya ce sai muka ce musu la ta'du fi sabti, kada ku wuce gona da iri a ranar Asabar. Mana ku tsaya Iya abin da Allah ya halatta muku ranar Asabar, ku lizimci wannan abu. Abin da Allah subhanahu wataala ya haramta muku na yin su a wannan ranar, ku kiyaye kada ku yi su a wannan ranar. Kamar yadda Allah ta wasalu ma da qarta ta kanat hadarat al-bari idh ya'duna fi as-sabt ko
نعم. إذ تأتيهم
idh ta'tim hitanu yawm as-sabt shur'an, gona da iri ba, ba za su ketar iyakokin Allah wanda Allah ya sanya musu dokoki akan cewa kada su tsallake waɗannan dokokin a ranar Asabar, su yi su kamar yadda Allah subhanahu wataala halatta musu a sauran ranaku, amma ranar Asabar kada su yi. An gane? Sai suka tsallake kamar yadda suratul Araf dai ta ba mu bayani filla filla. Sai ya zamto suna me, tunda Allah ce kada su yi su ranar Asabar, sai su bari ranar Asabar din kaman sauran ranaku din. An gane ko? Sauran ranaku suna yin su ɗinsu, to amma ranar Asabar kuma sai Allah ke jarabar su. Ranar da aka ce kada su yi su, sai Allah ya kawo musu kifi masu tarin yawa, suna ji suna kallon kifayen, to amma kuma sun san Allah ya haramta musu kar su yi kamun kifi a ranar Asabar, da haka ba sa iya kamun kifi ranar Asabar. To amma ranar me suke yi? Sai suke zuwa da kayan su ɗin, an gane ko? Sai su sassanya, sai su kakkama kifayen. Kamar mutum ya zo ya watsa ko masa, kaga za ta kama kifayen ko?
نعم.
In ta kama to ba za a ciro su ranar Asabar ba, sai a bari sai na ran Lahadi ko kuma wata rana sai a zo sai a jawo. Kaga dai ba rana aka mi ba, ba rana aka ciro kifayen ba, amma rana kuma aka kama kifin. Wai za su yi wa Allah subhanahu wataala wayo, wanda ƙarshe ne Allah ya halaka su, ya mai da wasu daga cikin su qirada wal khanazir, wasu koma aladu, wasu koma birrai daga cikin su, Allah ya halaka su. To shine nan Allah subhanahu wataala yake labarta mana abin da ya faru da su Yahudawan, da irin dokokin da Allah ya musu, da kuma irin da suka tsallake dokokin Allah, wanda ƙarshe Allah subhanahu wataala ya halaka su. Da haka dai wannan ayan tana nuna mana cewa Yahudawa mutane ne masu taurin kai, kuma mutane ne waɗanda ba sa taɓa bin dokan Allah Maɗaukakin sarki, ba sa taɓa yin ladabi da biyayya sai sun ga an fi ƙarfinsu. Ka ga yadda suke wa Allah fa, yadda suke wa annabawan Allah, yadda suka wahalar da annabawan Allah. Annabi Musa alaihi salam, ka duba duk irin ayoyin da ya zo, duk irin mu'jizun da suka gani, wanda ya kamata a ce sun yi imani sun bi Annabi Musa, amma ba su yi ba. An gane ko? In ka bibi tarihi da sira da suka wahalar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da tambayoyi na ta'annuti, da ƙoƙarin shirya mai kisisina da makirci, da ƙoƙarin ganin bayansa, da ƙoƙarin halaka shi, duk ba abin da ba su yi ba. To idan ka biyo tarihin Yahudawa haka suke tun jiya, haka suke wa annabawan Allah, sun kashe annabawan Allah masu tarin yawan gaske, sun yi ta'addanci daban-daban. An gane, ka bibi tarihi sun yi haka tun a jiya, haka nan suke a yau. Gashi nan duniya tana kallon su, suna irin ta'addanci irin yadda ransu yake so, suna zubar da jini, suna zalunci, saboda su suke da ƙarfi, ba wanda ya isa ya dakatar da su, suna abin da suke so. In ta ga dama Isra'ila tana aikata abin da take so, ta kai hari a Lebanon, ta kai hari a Syria, ta kai hari a Yemen, ta kai hari a Iran, ta kai hari a Palestine, kullum kisa take, tana abin da ranta yake so. In ka ga ba Yahuda ya risina yayi biyayya, to ya ga cewa an fi ƙarfinsa ne. Amma idan shine mai ƙarfi, to zai yi azaba, zai gana mutane azaba, zai yi ta'addanci, zai yi rashin mutunci, zai yi abin da ransa yake so, kamar da muke gani. Mutane masu taurin kai. Allah subhanahu wataala ba su bar shi ba, sun zagi Allah, sun ci mutuncin Allah, sun ce yadullahi maghlula ko da hakan ka bibi tarihin su haka suke, ba sa taɓa miƙa wuya ko su risina sai yayin da suka ga cewa an fi ƙarfin su. To wannan shine abin da tarihi ya tabbatar mana a jiya da yau. Da haka ba abin da zai maganin Yahudawa sai ƙarfi. Allah subhanahu wataala ya ba wa ƴan uwan Falastinawa ƙarfin da za su yi maganin Yahudawa. Ina ga nan za mu dakata. Abin da muka faɗa daidai Allah tara mu a cikin ladansa, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Muna da bakin ƴan uwa malamai wanda suka halarci wannan majalisin, suka haskaka mana wannan majalisin. Za mu buƙaci insha Allah su ɗan kusanto nan kusa domin kowane ɗaya daga cikinsu ya ɗan jefa mana albarkacin bakinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala kamar yadda ya haɗa mu a wannan masallaci, a wannan waje, a wannan rana, Allah subhanahu wataala ya haɗa mu ranar gobe kiyama fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda Allah ya nuna mana na bana, to Allah ya nuna mana na baɗi. Abinda muka tun daga farkon Ramadana, abinda muka yi daidai Allah ya tara mu a cikin ladansa. Wanda muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓin harshe, to Allah subhanahu wataala ya yafe mana gabaki ɗaya. Allah ya sa muna cikin bayi wanda suka dace a wannan wata mai albarka. Ina ga zan dakata a nan, sai na bar 'yan uwa malamai haka sai su ɗan tattofa abin da Allah ya huwace musu. Daga nan ina ga insha Allah sai mu dakata.
A cikin ‘yan uwa da suka halarci a to na me? Eh, sallallahu alaihi, eh. تفضل مالا. Eh. Eh. Wanda baya fitowa sallan asubahi ko sallan isha, to inda yana yi yana sallolin, ba za a ce mai ya shiga cikin wancan nifaq din ba, domin wancan annifaqul akbar, wannan annifaqul akbar ma'ana babban munafinci ya fi kafirci, kamar da je makaranta ko innal munafiqina fi darakil asfali minan nari. To in dai abun nasa yana sallan, iya tashi ne baya ya zo asuba ko ya zo sallan isha, in dai yana sallan, to wannan la yusannaf da cewa babban munafinci ne. Sai dai idan ya zauna a gida din, to baya isha din, baya asubahi, baya yin su ne gaba ɗaya, to wannan nifaquhu a nan za mu ce nifaq ne akbar, yana cikin wadancan. Dan duk wanda yake tsallake sallah da gangan, to munafiki ne, ko munafinci babban munafinci, eh, munafincin da ya ƙetare kafirci. Allah ya kiyaye. Karam kullu, bismillah. Naga akwai Malam Kabiru Bashir, faddal, karam kallah. Akwai Dr. Mubarak Abdulsalam, karam kullu, faddal. Akwai Dr. Ammar Abdulsalam, da ka yi wa, bismillah. Faddal doktor. Eh, هكذا نفعل دائما غالبا، يعني الساعة 6:30 غالبا. في كودة أيوة بقرنشي. To. A ‘yan uwa, kamar yadda kuke kallo tattare da mu a halin yanzu, ina ga a hannun dama na akwai Dr. Ammar Abdulsalam, wanda malam ɗan asalin garin Jos ne, amma yanzu mazauni ne na garin Kano, kuma ya yi karatunsa a jami'ar Musulunci ta ƙasar Madina. Ina ga ya yi digiri ɗinsa na farko da na biyu a can, ya yi digiri na uku a ƙasar Malaysia, kuma yanzu haka yana ƙara yin wata doktorar a ƙasar Saudiya ne. Da haka malam kusan daktar biyu yake ƙoƙarin, ya yi na farko, yanzu yana ƙara na biyu. Yawa, kuma yana ga duk gaba ɗaya akan Alƙur'ani mai girma ne, ko qira'at na Alƙur'ani mai girma. Da haka dai za mu so malam insha Allah ya ɗan ce mana wani abu haka a taƙaice, duba da yanayin lokaci, dan samun albarka da addu'o'i. Faddal, akramakumullah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan lokaci mai tsada daga cikin rayuwarmu, wanda wannan ita ce juma'a ta ƙarshe cikin wannan wata na Ramadana na wannan shekara. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya sa mun dace. Ina son ɗan tunatar da mu wasu abubuwa wanda dakta ya riga ya yi karatu, sai dai mai fatan Allah ya ba mu ikon amfani da abin da ya karantar da mu, ya kuma saka mai da alkhairi. Mu kuma da muka zo muka ji, Allah ya ba mu ikon amfani da wannan abu da muka ji. Akwai abin da nake so dan tunatar da mu, wanda kasancewar ka irin wannan guri ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kasancewar kana ran juma'a bayan sallar la'asar cikin masallaci kana ƙoƙarin fahimta alƙur'ani, wannan ba ƙaramin cin nasara ba ne. Galibin lokuta bayan la'asar mutane suna shagala ne, suna hadadan abin duniya ne. To kai sai Allah ya zaɓo ka a cikin lokaci mai tsada kana cikin masallaci. Kasancewarka a cikin masallaci kuma kana ƙoƙarin fahimta alƙur'ani ne, wanda dama akwai wani hadisi wanda manzon Allah yake cewa wasu mutane ba za su zauna cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah ba, shine masallaci, suna karatun alƙur'ani, suna ƙoƙarin fahimta shi, face rahama ta sauka inda suke, kuma mala'iku sun rurrufe su da wato sun kewaye su, kuma Allah ya ambace sa inda suke. Kaga abu na farko kenan. Abu na biyu, kasance muna ran juma'a bayan la'asar, lokacin da ake tsammanin samun wannan lokacin da manzon Allah ya ce duk wanda ya dace da shi za a karɓa mai ibadar da yake. Muna fatan Allah ya datar da mu. Abu na uku da muke ciki wanda ya kamata mu sani, wannan shine juma'a ta ita ce juma'a ta ƙarshe a wannan wata. Abin da ya kamata mu sani shine ba ruwan Allah da mai ka fara Ramadana da shi da me ka cika. Innamal a'malu bil khawatim, haka manzon Allah ya faɗa.
Da me ka ƙare ba da me ka fara ba. Ya kamata in tambayi kaina, ka tambayi kanka. Ba ruwan Allah da ka fara azumin watan Ramadana da ƙoƙari da himma, a ƙarshe kuma kai saki, saboda shi Allah zai ma hukunci ne da me ka gama ba da me ka fara ba. Kamar yadda hadisai da dama sun ta faɗa mana wannan ma'anar. Kaɗan daga cikin hadisan duk mun san shi, shine wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa baina illa dhira' fayasbiqu alaihi alkitab. Kai aiki irin ɗan wuta, Allah ka tsare mu, sai kuma mutum ya shiga wuta ƙarshe. To haka shi ma wannan ibada da muke ta Ramadana da duk ibadu ma, kai ƙoƙari ya zama na cewa ka cika ta ibadarka da ƙara himma da ƙoƙari. Kamar yadda muka sani, dawakai idan suna zube, idan sun kusa zuwa inda za su je, ƙara gudu suke ko kuma sassautawa suke? Ƙara gudu suke, saboda su cimma wannan abin da suke so. Da wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan goman ƙarshe ta zo, ya me yake yi? Nan naɗa shimfiɗa shi yake, ya ƙara himma kenan. Mu sai mu shagaltu da bikin sallah da wasu ababuwa. To yana da kyau gaskiya mu ƙara dagewa da ƙoƙari da roƙon Allah ya karɓa mana. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Idan bayin Allah sun yi ibada, suna zama cikin firgici ne, an karɓa ko ba a karɓa ba. Ba wai kawai na yi ba ne, eh kayin ba matsala ba ne, amma bayan nayin Allah ya karɓa ko bai karɓa. Shi ne Allah yake cewa walladina yu'tawna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Wanda suke kaddamar da aiki zuwa ga Allah subhanahu wataala, zukatan suna fusace, a firgice suke, shin an karɓa ko ba a karɓa ba? To abin da ya kamata in sa kai na kasa kanka a cike nan, wannan ibadar da muka yi ta wannan wata, shin mun dace ko ba mu dace ba? An karɓa ko ba a karɓa ba? Idan an karɓa, alamu ne na cewa mun ci nasara, saboda Allah yana cewa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne gurin ma tsoron Allah. Kenan idan Allah ya karɓi ibada ka guda ɗaya, alamu kai mai tsoron Allah ne kenan. Kenan dukkan mu lalibi muke. Da wannan ne idan aka gama ibada ake so a biyo ta da istighfari. Kamar Allah ke cewa yuridu Allah bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum. Allah ya gama bayani akan Ramadana da abin da ake so mu yi, sai Allah ya biyo da cewa ana so mu yawaita istighfari da ambatan Allah da kabarbari, saboda mu ta tuba da koma zuwa ga Allah. Muna fatan Allah ya karɓa mana wannan ibada da muka yi. A ƙarshe kan cika mu da magana, lokaci ne ba mai tsayi ba, shine wannan ibada da muka yi a watan Ramadana, mutane sun canja, kowa ya san ya canja. To kuskure ne, wauta ce. Makarantar da ka shiga ta wata ɗaya ta canja rayuwarka, bayan wata ɗaya ka koma gidan jiya, wannan alamu ne na cewa aikin ka bai karɓa. Da wannan ne ka yi ƙoƙari ibadun da ka gabatar da su cikin wannan wata, ka samu wata ibada wacce za ka tabbata a kanta. Shi Allah bai raina ibada, komai ya take. Abin da yake so a gunka shine zuciyarka lokacin da kai aikin wakawa dan shi kai, saboda girman Allah da wadata shi da isar shi da ƙasaita da buwaya, ba ka da abin da zaka burge Allah da shi sai dai kyakkyawan niyya da manufa. Kenan duk ibadar da za ka yi kada ka raina ta. Wani hadisin na Aisha take cewa mafi soyuwar aiki gurin Allah shine adwamuha wa in qal, shine abin da bawa ya tabbata yana yi komai kankanta shi. Kenan Allah bai raina ibada, kai ne kake kallon ta kaɗan. Da wannan ne zaka iya shiga aljanna abin da baka ɗauke shi da komai ba. Da wannan ne abin da muka koya a wannan wata na haƙuri da kyakkyawan ɗabi'u da yawan kiyaye sallah da na fulfili da haƙuri da sadaka da kyauta. Wannan Allahn da muka bauta ma a cikin Ramadana shine dai Allahn sauran watanni. Da wannan ne mu dage mu yi ƙoƙari mu ga cewa akwai wasu ibadu da muka riƙe su muka ci gaba da yin su har zuwa rayuwarmu. A nan zan takaita abin na faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan shi, abin da kuskure Allah ka ikon gyarawa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum Doktor, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada. Yani yan mintuna ne takaitattu, amma kuma malam yayi nasihu masu tsadan gaske. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya sa fi mizani hasanati, ko kuma Allah ya ba mu ikon aiki. Ina ga kai tsaye zan miƙa abin magana zuwa ga ɗan uwa Malam Kabiru Bashir Abdulhamid. Ina ga Malam Kabiru baya buƙatan ta'arifi a nan ga baki ɗaya, nan kusan kowa ya san fuskar malam. Don haka dai kai tsaye zan ba malam dama insha Allah ya tofa abin bakin abin da zai faɗa. Allah subhanahu wataala ya saka malam da alkhairi. Barakallahu fi.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد Wa ala alihi wa sahbihi ala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya sanya mu cikin yantattun bayinsa da yake yantawa cikin wannan wata mai albarka. Abu na biyu, godiya ta musamman ga shi Dr. Suleiman bisa wannan ɗawainiya da ya yi na gudanar da wannan tafsiri tun daga farkon Ramadan har zuwa wannan rana. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Dan tuna saboda zan yi ba ta da yawa, tana da alaka da ɗaya daga cikin ibadodi da suke da alaka da azumi. Kamar da muka sani, shi azumi makaranta ce kamar yadda dakta ya gabatar, kuma wannan makarantar manufarta shine a samu gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Suna ɗaya daga cikin ƙofofi na gafara da Allah subhanahu wa ta'ala yake bamu shine ibadar da ifarlanta mana ita a ƙarshen azumi, wato ibada ta fidda kai, wanda yake cewa da ita zakatul fitr, wanda mun sani cewa zakatul fitr wajibi ce kamar yadda ya zo a hadisai da dama. Hadisi na Abdullahi dan Abbas, hadisi na Abdullahi bin Umar, duka sun tabbata akan cewa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatul fitr. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wajabta zakar da kai, wanda ita wannan zakar da kai an faɗi dalilanta guda biyu. Dalili na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tuhratan lis-sa'im. Dalili na biyu ya ce wa tu'matan lil masakin, cewa ita tsarkaka ne ga mai azumi. Shi mai azumi an ce ya kame, mai azumi an ce ya kiyaye, mai azumi an ce ya bi dokokin Allah subhanahu wataala. Amma shi Allah duk da ya sanya mana dokoki a yayin da muke azumi, ya san mu ajizai ne, ba zai 100% mu cika waɗannan dokokin mu ƙaurace dukkanin abin da Allah ya hana ba. To shi yasa ƙarshen azumi wannan giɓin da ake samu, sai Allah ya farlanta mana zakar da kai saboda ta zamto kankara daga giɓi da kusakurai da rauni da akan samu a cikin azumi. Shi yasa annabi yake cewa da ita tuhratan lis-sa'im. Dalili na biyu shine tu'matan lil masakin, wato ciyarwa ga miskinai. Saboda Ramadan wata ne na ciyarwa, wata ne na taimakekeniya. Yanzu idan aka ce ka nemo kunu, zaka ga cikin sauƙi ake samun kunu. Dan abincin da mutum zai ci cikin sauƙi ake samun sa. Mutane ko kaka dai ana fitowa ana yin sadaka, ana ciyarwa da taimakekeniya a tsakankani. Kama ana cewa Ramadan ya wuce, wani ba zai sake irin wannan aikin ba sai Ramadan ya zo. Amma sai aka farlanta masa zakar da kai, cewa kama abu ne na ladan gabe, idan watan ya tafi to ya fitar da wani abu wanda zai ba miskini. Shine aka ce wa tu'matan lil masakin. Sai aka wajabta mana ita wannan zakka ta fidda kai. Wadda zakka fidda kai wajibi ne ga ƙarami da babba, mace da namiji, hatta bawa, duk wani wanda yake musulmi ne shi, ko da yau aka haife shi, to wajibi ne a fitar masa da zakka fidda kai. Ya zo cewa da isnadi wanda yake ingantacce cewa sai na Usman Ibn Affan, Allah ya kara masa yadda, ya kasance yana fitarwa da jaririn ma da ba a haife shi ba. In aka ce ɗa yana cikin mahaifiyarsa, to idan an zo zakar da kai ana yin lissafi da shi, a ɗauka shi ma a ciyan masa. In dai matarsa tana da juna biyu, to idan ya zo batun fidda kai, to sai ya haɗa da wannan jaririn ya fitar masa. Sai yana da kyau kowannen mu ya yi tunani wajen ya za a yi ya fitar da wannan zakka ta fidda kai ɗin. Ita tana wajaba ne ga kowa. Daga cikin sharaɗanta wajabta ga wanda yake da abincin kwana biyu. Shine idan ina da abincin yau, ina kuma da abincin gobe, to zakka da kai wajibi ne a kaina. Da aka ba ce aka sai mai kuɗin unguwa ne yake fitar zakka da kai ba. A'a, wanda a gidansa akwai abincin yau da gobe, to shi ma wajibi ne sai ya fitar da zakka da kai. A nan nake ji hankalin ɗan uwana matasa cewa waɗanda suke da ƙarƙashin iyayensu kuma ba su da hali, to wajibi ne su sani cewa wannan iyayen ko da ba su da hali, to sunoyin yana kansu. Kada mutum ya zauna zai sai data a sati ya karar da data ta dubunnai, amma kuma a ce abincin da zai siya ya kasance ya fitar zakka da kai ya kasa yi. Wannan babu shakka ba zai zamanto yana da uzuri a wajen Allah subhanahu wataala ba. Sannan ana fitar da kwano ɗaya ne, shine sa'a. Idan aka ce sa'i shine arba'atu amdad, wannan mudunnabi din da ake zubawa ƙaramin kenan ko guda huɗu, shine yake ba da kwano ɗaya na abinci, kuma ana ba da shi bisa qutul balad, qutu ahlil balad, irin abincin da mutane suke ci. In ka san abincin ka ci makka a gidanka, baka san masara ba, baka san launin ta, baka san kalar ta ba, to baya halatta In za ka bar zakar da kai, ka je kasuwa ka ce a siyo maka masara. Idan shinkafa ka saba ci 'yan gwamnati mai kyau lafiyayya, to idan ka tashi fitar da zakar da kai, ita ce wadda za ka siyo ka bayar, domin Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Ita wannan zakar da kai dai a taƙaice za a iya fitar da ita tun daga yau ma, tun daga yau za a iya fitar zakar da kai, musamman ma ga wanda yake tunanin zai aika da ita nesa, waɗanda zai ba suna nesa, saboda an samu athar cikin sabon annabi kamar Abdullahi dan Umar suna iya fitar da zakar da kai kwana 2 kafin sallah. Ita sharaɗinta shine kada a bari har sai an je idi an dawo. Tun daga yau ya halatta mutum ya ware zakar da kai yau, gobe, jibi, har idan an ce jibi ne sallah zuwa da safe, in an ce ba jibi ne sallah ba a ga wata ba sai ranar Litinin zuwa safiyar ranar Litinin kafin a fita sallar idi. Domin annabi ya ce faman addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da salah fa hiya sadaqatu min sadaqat. Wanda ya bayar kafin a fita sallah to ya ba da zakafin da kai, wanda i jinkiri bai bayar ba har sai da aka je idi aka dawo to ba zakafin da kai ya bayar ba, amma dai sadaka ce cikin sadakoki. Da haka ina jan hankalin yan uwana akan cewa mu ƙoƙari mu ga cewa mun fitar da ita wannan zakata da kai, saboda tana da muhimmanci. Duk wasu kusakurai da izinin Allah da aka samu a cikin azumi takan taimaka wajen saitawa mutum waɗannan kusakurai da aka samu. Hakanan a cikin minti 1 ko 2 kafin na miƙa magana zuwa ga malam, akwai batu na sallar idi wadda ita ma tana da ladabai da ya kamata a ce an kiyaye. Ladabi na yin wanka, ladabi na fita ana zikiri ba surutu ba, ladabi na idan an je kada a yi nafila har sai liman ya zo a tada sallah. Idan an gama sallah hanyar da aka biyo a canza wata hanyar, duk wanda yana cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mata waɗanda suke ‘yan mata da tsofaffi da wanda suke matan aure duka ana fita da su su je sallah, kamar yadda hadisi na Ummu Atiya Allah ya kara mata yadda ta faɗa, manzo Allah ya umarni su fita da su, hatta matar da take haila ba take period nata, to ita ma ba a ce kar ta fita idi ba. Abin da ake so shine idan ta je idi kada ta zauna inda ake yin sallah, ta koma gefe, amma ba a ce kar ta fita filin mai sansanin da ake yin idi ba, kada ta shiga gurin sallah. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Idan aka yi wannan duka sai ya zama to an samu falala. Allah subhanahu wataala ya saka mana da alkhairi, ya karɓi ibadunmu. Allah subhanahu wataala ya maimaita mana wannan wata cikin alkhairi da falala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Kabir, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. A hakika cikin yan yani mintuna yan kaɗan malam ya yi ƙoƙarin taƙaice mana bayani akan ibada ta zakatul fitr da kuma sallar idi. Na san yan uwa an karu da haka malam muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya sa wannan ƙoƙarin da kai fi mizan hasanatak. Insha Allah kafin mu kai ƙarshe akwai dan uwa Dr. Mubarak Abdulsalam, shi ma malam ɗan asalin garin Jos ne amma dai mazaunin Kano. Kuma Malam Mubarak taban aboki ne, abokina ne ko in ce amini tun tali-tali, shekara da shekaru ana tare da gwagwarmayan karatu tun lokacin da muka je muka isa, tun kafin mu tafi ƙasar Masar har zuwa sanda muka je duk ana tare. Da muka je ƙasar Masar ko a ɓangaren shari'a digiri na biyu, a ɓangaren qira'at wanda halin yanzu zaka daina kan digiri na uku, dan ba da qira'at na alqur'ani mai girma. Da haka malam gwanin alqur'ani ne, kuma ina ga shine shugaban alƙalai na musabaka ta ƙasa ɓangaren mata. Da haka malam
على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan lokaci ya kuma ba mu damar halartar wannan waje na rufe tafsirin ɗan uwa Dr. Sulaiman Mahmud Abdullah. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Kurakuransa Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa, iyalansa Allah ya albarkace su, Allah ya hana su taɓewa da iyalanmu gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya Fifita wasu lokuta akan wasu lokuta, ya kuma fifita wasu wajaje akan wasu, ya fifita watan Ramadana akan sauran watanni, ya kuma wajabta mana azumi a cikinsa. A makaranta ta Ramadan, azumi watan da muka yi gaba ɗaya, daga azumtar ranakunsa zuwa ga salloli cikin dare da duk wasu ayyuka da muka aikata na alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Amma ya kai ɗan uwa, lallai wannan makaranta ce wacce bai kamata ka batta kawai ta tafi haka ba. Dole, kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, sahabbai, mutanen salaf da suka gabata, suna tunaninsu ko kuma takaicin da suke tambayar da suke, shin Allah subhanahu wa ta'ala an karɓa daga wajensu ko kuwa? Lallai a wannan ɗan lokaci da ya rage, dama ce ta mu ƙara ƙaimi, mu ƙara himma, mu ƙara zage dantse. Ba mu sani ba shin wani azumin zai ƙara zuwa ya riske mu ko kuma wannan shine azumin mu na ƙarshe. Allah ya ba mu ikon ya sa mu tafi a sa'a. Lallai azumin watan Ramadana yana cike da darussa da yawa. Ya kamata mai hankali ya hankalta. Mutum zai wuni bai ci abinci ba. Lallai wannan dama ce da zaka tuna wanda ba shi da shi, shi ma ya yake ji. Wanda ba shi da shi ka tuna shi, ka miƙa masa. Wannan daga cikin darussa na azumin watan Ramadana kenan. Abubuwan da muka yi na ayyuka, na karatun Ƙur'ani, na sallar dare, lallai bai kamata kawai da azumin watan Ramadana ya yi ka tarkata suka aje su ba. Ƙur'aninka ƙurar shi za ta dawo kenan. A'a, makwancinka yawanci za ka ga cewa a watan Ramadana masallatanmu sallar asuba za ka ga maƙil ya cika tun kafin abin nan, a cike suke maƙil. Amma da an ce azumi ya wuce shi kenan, kowa za a dawo normal routine kenan. To ba wai normal routine, a'a, lallai yadda imaninka yake a watan Ramadana, Ubangijin nan Allah subhanahu wa ta'ala da yake sakkowa fi thuluthil akhir na kowane dare yake cewa ina mai tambaya in amsa masa, yana nan a Shawwal, yana nan a Muharram, yana nan a Safar. In ka roƙe shi a Ramadan, ka tashi a Shawwal ma ka roƙe shi. Allah subhanahu wa ta'ala bayan mun azumci watan Ramadana ya shar'anta mana zami azumci sitta min Shawwal. Man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal, ko Allah subhanahu wa ta'ala zai kankare masa zunubansa. To lallai ‘yan uwa, bayan azumin watan Ramadana akwai azumin sitta Shawwal ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sare masa. Mutum zai yi shi in ya ga dama ya yi shi a jere, idan ya ga dama ya yi shi a kakkatse. Almuhim dai mutum ya yi shi, ya azumci wannan kwana 6 kafin watan Shawwal ya ƙare. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya nuna mana Ramadana na baɗin baɗaɗa, ya kuma karɓa mana, ya sanya mu cikin yantattu wanda ya yanta su daga wuta a cikin wannan wata na Ramadana. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya nuna mana na baɗin baɗaɗa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
To, Dr. Jazakumullah khairan, Allah subhanahu wataala ya ba da lada, Allah ya sa a mizani. Insha Allah wata munasabar ta daban, na san dai za a samu lokacin da ya fi haka. Amma kafin mu karkare, ina ga akwai ɗan takaitaccen tsokaci da malam zai yi, musamman abin da ya faru yau, akan abin da ya faru yau da 'yan uwanmu musulmai, 'yan uwanmu 'yan ina ga garin Kano ne ko? Abin da ya faru da su a kudancin Najeriya, ko a jihar Edo, na kisan gilla saboda zalunci da kuma raina al'ummarmu da aka yi.
Malam dai zai mana takaici, zai mana tsokaci a taƙaice. Bismillah malam.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake sa dai in dawo. Dani a tana tafi kenan. Ɗazu shigowa ta na tarar da malam yana bayani dangane da ɗabi'a ta Bayahude na taurin kansa da son kansa, da kuma shi a kullum wani abu ne da muke ce masa aluja. Wato shi aluja ai baya fitowa a ƙasa, kullum yana sama shi. So kusan mafi yawanci a yanayin zamantakewar mu a wannan ƙasar, za ka samu abokan zamanmu su ma suna da wannan sifa ta aluja. Ɗan abu kaɗan da zai same su, za ka ga gaba ɗaya kafafen social media sun ɗauka ana ta yayaɗawa. Za ka ga irin bibiya da ake na neman haƙƙi da tsayawa tsayin daka wajen ganin cewa an ɗaukarwa wanda aka zalunce shi, an ƙwato masa haƙƙinsa. Da za ka ga abokan zamanmu suna da wannan sifa ɗin. Shi musulmi a duk inda yake ba dolo ba ne ba. Musulunci abin da yake ba mutum izza, walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Buwaya, izza tana ga Allah, tana ga manzo, tana kuma ga muminai. Musulmi ba mutakabbiri ba ne ba. Musulmi ba shi da girman kai, amma kuma baya bari a raina shi. Musulmi ba shi da ɗagawa, ba shi da jiji da kai, domin ko Allah baya son mai jiji da kai, amma kuma ba soko ba ne ba kuma dolo ba ne ba. Ta amma da damanmu ainihin zamantakewa a irin ƙasashenmu, mun mai da kanmu dolaye, mun mai da kanmu sokwaye, mun mai da kanmu waɗanda ba san me suke yi ba. Shi yasa duk wani abu akan iya yi mana kuma a zauna lafiya. In yanzu za ka ɗauko abubuwan da suka faru na a tare mutane a kashe su, ba su ji ba, ba su gani ba, in kana lissafawa sai idan carbi ne da kai sai ka zaga ka zagayo kana ba da misalai na irin waɗannan abubuwan da suka faru. A 'yan watannin baya kowa ya ga irin abin da ya faru a hanyar Jos, na wanda suka fito maulidi, a hanya aka tare su aka kashe su. An ɗauki mataki? Ba a ɗauka ba. Kai hasali a Jos ɗin ne babban soja, jami'in soja babba a cikinsu aka tare shi aka kashe shi. Amma me aka yi? Wanda suka yi laifin an kama su, amma har zuwa yau babu wani mataki da aka ɗauka. In kana ba da wannan misalan za ka tarar da yawa. Jirgi ya zo ya ce a matsayin wai 'yan ta'adda yake hari, ya je bayan Allah a garuruwansu ba su ji ba, ɗakunansu, ya jefo bom ya kashe su. Wannan a 'yan shekarar nan ina ga an yi kusan so biyu ko so uku, shi ma kuma babu abin da aka yi. To wannan abu ne wanda yake da buƙatar dukkaninmu mu tsaya mu nazari mu ga me yasa mu aka raina mu, me yasa rayuwarmu da dukiyarmu ba ta da ƙima a wajen shugabannin ƙasanmu, me yasa duk wani cin kashi mu ne da 'yan arewa ake yi mana. Irin wannan abin da yanzu ya faru, bayan Allah da suke mafarauta sun fito daga Port Harcourt sun shigo jihar Edo a wani gari da ake cewa da shi Uromi, aka tare su daga bincike. Ba fa jami'in tsaro ba, ba ɗan sanda ne ko soja ita ne sai na bincike ba, a ɗan sa kai ne ya tare sai na bincike, ya ga irin bindiga ta mafarauta, shikenan a kama su a kashe su a ƙone gawawwakinsu. A cikin mutum 24 ana batun cewa bai fi mutum 5 ne suka tsira da rayuwarsu ba. So duk surutun da za a yi, surutu ne wanda za ka ga mafi yawanci a kafafen sadarwa ne. In an yi kwana ɗaya kwana biyu, 'yan siyasa sun shigo da wani abu, shikenan gaba ɗaya yiwu sai hankalin mai koma kan wannan abun kuma. Wataƙila wani mawaƙin yana sako wata waƙar, shikenan waƙar ta fara trending, to kan wannan waƙar za a koma kuma ita ce abin tattaunawa. Shine latest labari da zai zamanto Hankulanmu ya tafi kai. So wajibi ne gaba ɗayanmu mu sake nazari akan makomar al'ummarmu, tun da kan 'yan siyasa, wanda mafi yawanci za ka tarar dama mutane ne wanda illa ma rahima rabbuka, sai ɗaiɗaiku a cikinsu su ne wanda suke kishin nasu, amma ba mutane ne wanda su tsaya tsayin daka wajen su ga cewa sun ƙwato haƙƙin 'yan uwansu, sun ƙwato haƙƙin yankinsu, sun ƙwato haƙƙin talakawansu. Waɗannan mafi yawa cikin 'yan siyasa ba su da wannan tsarin. Su ya kamata su tsaya su jajirce? Su ne talakawa. Talakawa a dukkanin matakai na rayuwa, wanda suke masu rubutu a social media, ya zamanto su riƙe namba wajen rubutu akan wannan abin da aka yi mana ba mu yadda ba. Wanda suke a mataki na 'yan jarida, su ma ya zamanto labarin da zai ta maimaituwa a gidajen rediyonsu da kafafen sadarwarsu shine mai wannan abin da aka yi al'umma ba su yadda da shi ba. Uwa uba shine tare da wakilai wanda suke nagari, tare da wakilai wanda suke nagari, waɗanda za su tashi su wakilce mu a mataki na majalisun jihohi, a mataki na majalisun ƙasa, sawa'un na wakilai ne ko na dattijai. Wajibi ne mu yi tunani mu samar da wanda suke kishin. Amma daga lokacin da ya zamanto har yanzu muna da tunanin taliya ita ce za a dinga bin mu guda ɗaya ana ba mu, har yanzu idan muna tunanin za a dinga zuwa ko ɗan shugaban ƙasa izo jihohinmu wai ana dafa abinci shinkafa da wake ana ba mutane a take away, ana sa hotuna, wai muna kallon wannan a matsayin wani ci gaba, to babu shakka za a yi ta kashe ba, a yi ta kashe ba tare da an ɗauki mataki a kai ba. Amma daga lokacin da muka san kawunan mu, mutum zai baka kuɗi a kan zaɓe ka ƙi zaɓarsa, ya kawo abinci, taliyarsa da shinkafarsa da masararsa da geransa, ka ce ba ka so, ka haƙura da yunwarka, to daga lokacin za a fara samun canji da sauyi a wannan ƙasar. Amma muddin dan talaucin da muke ciki za a ba mu taliya, za a ba mu omo, za a ba mu ashana, za a ba mu 1,000 ranar zaɓe ko 2,000, za a ba wa matayenmu da ƙannenmu yagaggiya a tamfa fisis a kan ita su je su dangwala maƙiya wanda ba sa son mu, ba sa ƙaunar mu, ba sa son ci gaban mu, to ina mai tabbatar muku haka za mu zauna. Amma wajibi ka sani cewa ƙuri'arka ita ce ‘yancinka, ka zaɓi nagartacce wanda ka san cewa zai kare ƙimarka, zai kare rayuwarka, zai kare mutuncinka. Allah subhanahu wannan kisa na rashin hankali, na rashin mutunci, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganin su. ‘Yan uwanmu mutanen Gaza babu shakka suna da tsananin buƙatar addu'a a gare mu cikin halin da suke ciki na tashin bama-bamai a koda yaushe na rashin aminci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A gurguje, kasancewar lokaci ya kusa na shan ruwa, ga kuma malamanmu da suka zo suka bakunce ma wannan majalisi, sun zo daga wuri mai nisa, duk da dai na san malam shine mai masaukin su kuma a nan gwada yake. Muna musu barka da zuwa kuma da fatan Allah ya mai da su gidajen su lafiya. Malam kuma da gabatar mana da wannan tafsiri a wannan shekara, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Allah ya ji kan magabatansa wanda suka rasu, wanda kuma suke dare, Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya. Malaman su Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya da imani. Mu ma wanda muka tara wannan wuri da sauran wannan karatu, Ubangiji Allah ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ta'ala wanda suka ba da gudunmawa akan abubuwan da aka gudanar na wannan majalisi, Ubangiji Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah mai da kowa gidajensa lafiya. Allah kuma ya nuna mana baɗi ta same mu cikin lafiya da imani. Ubangiji Allah, bukatun na alkhairi Allah ka biya mana. Yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.